An ba ku shine ta hannun tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar. Ya ware ya ce a ba kowane ɗan gudun hijira buhu guda. Za ka iya samun shinkafa ko masara ko gero. Idan ka samu masara ko gero, za a ƙara maka da suga. In kuma ka samu shinkafa, ba za a baka suga ba. Kun fahimta? Wanga tallafi ne ya ce a baku. Ba a ce ku biya kowa ba, ba a ce ku raba da kowa ba, ba a ce ku 'yan kowa ba, sai iyalinku. Akwai wanda ya ce muku ku bashi wani abu da zai baku kati? Kun tabbata babu? In akwai shi, ku haɗa muna shi mu haɗa shi da jami'an tsaro. Haƙƙinku ne duniya da lahira, za a baku shi ku ci halak malak. Shi kuma wanda ya bada kayan nan, muna mishi addu'a Allah ya saka mishi da alheri. Bai bada kayan don siyasa ba, mu ba 'yan siyasa ba ne. Ya ba mu kaya mu raba don yana tunanin insha Allahu in an ka ba mu su za su kai gare ku yadda ya kamata daidai gwargwado. Bai bayar don siyasa ba, amma duk da haka nan muna mishi addu'a Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya amshi aikin da ya aza shi bisa mizanin shi. Ku kuma Allah ya gwada muna ranar da kun ka koma gidajenku lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar mu a albarkacin wannan wata na azumi. Yanzu insha Allahu za a fara accreditation, za a ba kowa, za a diba sunanku kamar yadda aka rubuta ga katinku kuma aka ɗauka ga waya. Za a diba a tantance a baka abincinka buhu guda kowa. Kamar yadda na ce, mai shinkafa ba za a ba shi suga ba, amma mai masara ko gero za a haɗa mutum uku a ba su buhun suga guda. Za su raba kamar tiya uku uku ko shidda shidda kenan insha Allah. Kun fahimta? To Allah ya sa mu yi mu ƙare lafiya. Abinda nake bukata gare ku, abinda nake bukata gare ku, kuna ji na? Abinda nake bukata gare ku, insha Allah cikin store ɗin nan akwai kayan da kowa nan sai ya samu. Don Allah babu rigima, babu cin layi, babu ture-ture. A yi abun nan a yi su lafiya a ƙare lafiya. Allah ya sa mu dace. Na gode. Kowa ya zauna cikin layin shi don Allah. Mun gode. Allah ya saka da alheri. Thank you very much. Okay, to sunana Dr. Aminu Lawal Tsafe, ni ne chairman na wannan kungiya Zamfara Cycle Community Initiative. Kungiya ce da farko tana fafutukar neman shugabanci na gari a cikin jiha, amma daga baya saboda harkar tsaro muka ɗauki harkar tallafi, musamman 'yan gudun hijira. Wannan tallafi mun same shi ne daga hannun tsohon gwamnan Zamfara, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ko a bara ya bamu, ya ce a raba mu 'yan gudun hijira a duk faɗin jihar Zamfara don su samu sauƙin azumi. Alhamdulillahi, kamar yadda muka fara rabon kaya a nan, an raba a Bungudu jiya, za a raba a Tsafe yau, Maru suna can suna rabo, Bukkuyum will start tomorrow, za su fara gobe, Bakura su ma za su fara yau, suna can. Akwai sannan sauran local governments da ba su gama ɗaukar data ba da kuma kayansu ba su yi da isa ba, su ma insha Allahu tsakanin gobe zuwa jibi za su fara. Muna mahi yawancin kalubalen da muka fuskanta a wannan aiki shine harkar tsaro da kuma siyasa da aka dan samu ne ciki. Wasu suna ganin ai mai gidansu ya ba da kaya a raba, saboda haka kuma ba a kira su ba, sai suna ɗan ƙoƙarin su yi disrupting. Amma dai alhamdulillahi, duk inda muka samu wannan matsalar mun yi ƙoƙarin magance ta, kuma daidai gwargwado alhamdulillah mun samu nasarorin magancewa. Ina jinjina ma shi shugaban tahiyar Abdulaziz Yari, wato Gabdon Kaura, wanda duk inda waɗannan matsaloli suka samu, za ka ga idan muka kira shi za ka ga ya ɗauki mataki nan take, ya je ya magance wannan matsala. Muna kuma kira ga masu hali, masu hannu da shuni, don Allah su dibi halayen da jihar Zamfara take ciki, especially na talauci, musamman na talauci ga 'yan gudun hijira da ma 'yan sauran mutanen gari, a taimaka da irin waɗannan, sannan a riƙa yin sana'o'i, a buɗe sana'o'i for mutane su ɗan samu aikin yi, kuma a ɗan taimaka musu da abubuwan da za su riƙa ci insha Allah.
Dakta, mai kallo zai so ya san cewa kamar da mi da mene ne kuke ba a 'yan gudun hijira?
Ok, abinda muke bayarwa abu huɗu ne. Akwai shinkafa, akwai masara, akwai gero, akwai suga.
Kowane duk beneficiary wanda za a ba, za a ba shi buhu guda. Waɗanda suke da shinkafa ba za mu ba su suga ba, amma waɗanda suke da masara ko gero, saboda muna tunanin ana iya sarrafa shi ta yin kunu ko wani abu, za a haɗa mutum uku sai a ba shi buhun suga guda, a ba su buhun suga guda su je su raba, bayan bisa ga ƙari ga buhun da aka ba su na geron ko na masara. Wannan su ne muke raba.
Adadin a wannan shekara, adadin kamar kayan nawa ne an ka ba ku? Adadin yawan?
Tirela 32 ya bamu, ya ce a raba. So a kowace, ya danganta daga yawan 'yan gudun hijiran da muka diba a kowace local government, muka yi mata allocating kaya. Kamar ita Gusau, ka san ita shakundum ce, mun ba ta kusan buhu 2,000 da wani abu. Ban iya tuna su bisa a kai. Kamar irin Tsafe mun ba su buhu 700 da wani abu, a Bungudu shi ma 700, Shinkafi 600. Haka muka rarraba su dai, muka raba tirelan nan 32.
Yawanci akwai ƙalubale duk lokacin da an ka sa mutum ya raba abubuwa kyauta ga 'yan gudun hijira ko masu ɗan ƙaramin ƙarfi, musamman ta hanyar sayawa, wanda in an ga mutum ya sai za a yi tunanin wasu ne daga cikin ku ne ke sayawa. Wani kira za ka ga su wanda sun ka amfana cewa gara su sai gara?
To, kamar yadda kuka ji na yi musu bayani ɗazu, na ce duk wanda aka ba kati, to kada in akwai wanda ya ce ya ba da kuɗi ko su raba ko wani abu, kamin a bashi kati ya faɗa mana don mu kai shi ga hukuma. Wanda ya ba da kayan nan ya ce a ba su kyauta, kuma ya ba da dukka kuɗin da za a yi amfani da su wurin ganin an cimma nasarar wannan aikin. So duk wanda ya zo ya anshi kuɗi gare su, ya yi ne a ƙashin kanshi, kuma in muka sani za mu kai shi ga hukuma. A bara mun samu irin waɗannan ƙalubale, amma mun ɗauki matakai a bana, mun wayan musu da kai sosai cewa kayan nan ba na sayarwa ba ne. Amma dai daɗin da muka ji a bara, mun samu rahoton wasu mutane guda biyu waɗanda da muka ba su kayan, guda da aka ba shi buhun masara sai ya je yana sayarwa tiyoyi. Alhamdulillahi, yanzu yana da kusan kanta guda ta masara da kayan hatsi da yake sayarwa. To wannan ba ƙaramin taimaka mashi yayi ba. Akwai wanda kuma shi shinkafa ya samu, sai ya je ya raba biyu, ya kai rabi gida, ya ɗauki rabi ya kai yana sayar da mai, ya sayo mai yana sayarwa. Alhamdulillahi, shi ma yanzu ni sanin da ni yana da kusan posta da ta mai da yake sayarwa ta hi 20. So shi ma kaga alhamdulillah ta wannan sanadiyar wannan abu Allah ya ɗaukaka su. Akwai wata a Tsafe wadda sai ta yi bara take, sai ta yi kara take zuwa take ciyar da kanta. Allah ya sa aka bata buhun gero, ta sai ta koma tana yin hura da geron nan. Ita ma yanzu in ka ga hurar da take fitarwa, Allah ya samu abun albarka. So irin waɗannan muna musu fatan Allah Ubangiji ya riƙa musu. Amma waɗanda ke sayarwa don cuwa-cuwa ko don cuta, muna fatar don Allah ko labari ko wani abu waɗanda suka ji su sanar da mu don mu haɗa mutanen nan da hukuma.
A yawanci za ka ga duk lokacin da an ka ba da abu a ce a raba ma wasu, akwai ƙalubale da ke fuskantar waɗannan da an ka ba su raba abu, musamman na tabbatar da cewa sun zaƙulo waɗannan mutanen sun ba su.
Gaskiya ne.
Musamman 'yan uwa da abokan arziki za su sai su ma 'yan gudun hijira ne.
Gaskiya ne.
Ya kuka fuskantar su, kuma wani kira za ka yi gare su?
Wallahi muna fuskantar su kam, don ina sanar da kai tsakanin shekaran jiya zuwa jiya, ba in na ce maka na an kira ni su fiye da 5,000, ban yi ƙarya ba. Mutane kuma waɗanda suna son su ma a sa su ciki. Na sha faɗa musu cewa kaya ne na 'yan gudun hijira, don Allah su yi haƙuri. 'Yan uwa, abokan arziki, abokan 'yan uwa, abokan abokai da sauransu. Ina kira gare su da su sani cewa kayan nan da aka bamu haƙƙi ne aka ɗora a kanmu, Allah ya ɗora a kanmu, kuma Allah zai tambaye mu ga yadda mun ka bayar da kayan nan. Kuma daidai gwargwado insha Allahu mun yi ƙoƙarin mu yi adalci cikin rabon kayan nan. Saboda haka don Allah 'yan uwa da abokan arziki su taimaka muna, su bar bamu matsala wurin rabon kayan nan, ba ta ci hanyar zuwa suna neman mu 'yan masu. A kayan nan na 'yan gudun hijira ne, kuma insha Allahu su za mu ba. Don Allah su fahimci wannan kuma su yi muna haƙuri, su yi haƙuri. To muna tsammanin insha Allahu a cikin jihar Zamfara mutum 14,800 za su samu waɗannan kayan insha Allahu. Kowa zai samu buhu guda a cikinsu insha Allah.
Farko za ka gaya mana suna.
Bara'atu sunana.
Na'am, to Bara'atu, ga ki an baki buhun shinkafa tallafi wanda aka ba 'yan gudun hijira.
Eh.
Wane farin ciki za ki nuna da?
Ina farin ciki sosai da murna, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya.
Wani addu'a za ki ma wanda ya tallafa muku da waɗannan kayan?
To ina mashi fatan alheri, Allah ya saka mai da alheri. Allah ya biya mai bukatoci ne na duniya da lahira. Allah ya saka da alheri.
Sunana Hindatu.
Ya Malama Hindatu, ga ki an baki buhun shinkafa kyauta Allah daga Honorable Abdulaziz Yari, a tsohon gwamnan jihar Zamfara. Wani farin ciki zaki nuna?
Gaskiya mun gode, mun ji daɗi. Allah ya saka mashi da alheri. Allah ya biya mishi.
Kamar kin taɓa samun wannan tallafi, tun da cewa bara an taɓa rabawa, ko kuma ne ke fara samu?
Gaskiya ban taɓa samu ba, bana ne dai na samu.
Wani irin farin ciki kike ji da samu wannan?
Gaskiya na yi farin ciki sosai, Allah ya saka da alheri.
Yanzu za a je a ci ne ko za a ɗan kai kasuwa haka?
A'a, za mu ci in Allah ya yarda, ci za mu yi kam.
Sunanki?
Maryam.
To a Maryam, ga ki an baki, shekarar ki nawa?
Shekara 30.
To kamar gashi an baki buhun shinkafa su kyauta, A wani farin ciki zaki nuna?
Ƙwarai. To. To kuma na gode, na yi murna, na yi farin ciki. Allah Ubangiji ya ƙara buɗi da alheri. Allah Ubangiji ya biya, mun gode, Allah ya sanya alheri.
Wannan kaya na 'yan gudun hijira ne, an ba da su bara, kamar bara kin samu ko bana ne kin fara
Wallahi ban samu ba sai bana.
To wace godiya zaki yi ga Honorable Abdulaziz Yari da ya ba da wannan kaya domin a raba?
Na mai godiya, Allah ya ƙara mai buɗi na alheri, kuma Allah Ubangiji ya ƙara bashi fahimta, kuma Allah Ubangiji ya ƙara mashi girma.
A kamar yanzu za ku ci ne ko dai za a ɗan raba haka ɗan sai a yi wasu
A'a, wallahi za mu cire tun da ba mu da abinci gaskiya.
Daga wane gari kike?
Daga hanyar Magami an ka koro mu, muna nan Bulunku.
Ok, yanzu Bulunku.
Eh.
Yaya kuke samu ku ci abinci?
Muna yin dako, muna yin surfaho, sannan mu ci abinci.
Menene sunanka?
Assalamu alaikum, Muhammadu Ibrahim.
To Muhammadu Ibrahim, gashi ka amfana da buhun shinkafa sukutun wanda baka taɓa tunani ba a rayuwarka wani ya ɗauki buhun shinkafa na dubban kuɗi ya baka. Wani farin ciki kake ciki?
A ina cikin farin ciki ƙwarai ko. Allah ya ƙara maimaita mana abin alheri, wanda duk ya zo Allah ya ƙara mana buɗi na alheri. Kuma mai wanga tallafi Allah ya taka masa da alheri.
Kai ɗan gudun hijira ne, amma daga wani gari kake gudun hijira?
Ainihi dai da na daga wajen Magami na fito.
Wajen Magami.
Eh.
To a ina kake zaune yanzu?
Yanzu nan ina nan Daraja Kaset.
Daraja Kaset.
Eh.
A bara an raba irin wannan kayan na tallafi, kamar ka taɓa samu ko bana?
Ban taɓa samu dai, ban taɓa samun komai ba sai yau.
A ga yanayin na gudun hijira, ga kuma rashin sana'a ko wani abu, yaya ake rayuwa take gudana?
To zuwa nake ga al'umma Annabi ina samun abin da muke ci.
To wace godiya za ka yi?
Alhamdulillah, Allah saka da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.